Wannan lesson na switch case. Switch case ƙarin zangon lesson ne da muke yi na kan control structures. So, idan an yi ready, ni ma na ready, sai mu fara wannan lesson. Kafin na fara, sunana Adamu Muhammad Ɗankore. Ni mazaunin America ne, ni software engineer ne, kuma ina son a koyan abubuwa, kuma ni ma ina son koyarwa. Shi yasa nake wannan abubuwan. Don an ce mai koyarwa shi ma makoyi ne. So shi idan ba a yi liking ba, da Allah yi, idan ba a yi subscribing ba, sai a taimake ni shi ma a yi. So, without further ado, let's start our switch case lesson. So, control structures. Control structures dai, kamar yadda muke da baya, ba komai ba ne, abubuwa ne da muke faɗa wa kwamfuta ta yi idan wani abu. So za mu iya faɗa wa kwamfuta, ki abu idan yau Litinin ne, ki abu kaza, idan yau Talata ne, ki abu kaza. So wannan shine control structures a kwamfuta. So kuma switch case ɗaya daga cikin yadda ake yin wannan control structures ɗin ne. So let me give you, tsaya mu rubuta structure na switch case. So za mu fara da switch, open and close brackets, sai mu buɗe wannan curly braces or brackets. A ciki sai mu sa case. Za mu yi filling ɗin wannan, amma da yanzu dai sai mu yi, me za mu yi? Console.log Jigawa. Na sai mu sa default, console.log default. Zan yi bayani. Now, kamar yadda na ce, case ba komai ba ne, muna so mu faɗa wa kwamfuta ta yi abu kaza idan abu ya yi kaza. So sai mu faɗa mata wannan abu. A misali, za mu iya cewa let day equals Monday. Ko ba haka ba? Sai mu yi passing ɗin wannan variable ɗin. Idan mutum bai san menene variable ba, sai ku garzaya, na yi video a kan variable. Amma variable kamar akwati ne, kamar a ce ne ka samu akwati ka riƙe ka sa. Lokacin da kake neman wannan abin, wannan akwatin na gunka, za ka yi buɗewa ka abin nan. So nan mun declare ɗin variable. So nan mun yi passing ɗin variable. A nan sai mu ce Monday. Duk zan yi bayani idan muka kammala abin da muke yi. Me yake complaining? Okay. Wannan is my linter. Wani abu ne da na loading, ana kiran shi SonarLint. Tana taimakon mutane wajen gargaɗi, basically shawara yadda za ka yi coding da kyau. So kun ga kamar anan sun ban shawara, sun ce switch statements should have at least three case clauses. So babu damuwa, za mu yi at least three. So wannan shine farko, wannan shine na biyu, ga na uku. Case Tuesday, console.log let's say mu ce Gombe. Okay. A sai linter din baya counting in default. Wednesday, console.log Bauchi.
Okay, so let's break. Let's break. Duk zan yi bayani, amma afuwan na kammala rubutu. Okay, so me nake a nan? Again, zan ƙara tuna mana menene amfanin switch case. Switch case ba komai bane, muna so mu faɗa wa kwamfuta ta yi abu kaza idan abu kaza ya faru. So nan mun ce mun yi declaring ɗin a variable. Mun ce wannan variable ɗin wanda mu kira shi day, za mu fara shi Monday. So a cikin switch case, idan kuka lura, switch case yana da wannan open and close brackets, sannan kuma ga wannan curly braces or brackets, sannan a ciki akwai cases. So basically nan mun ce if day is Monday, wannan code block, computer ka yi wannan code block din. Idan day is Tuesday, computer ka yi running din wannan code block din. Idan day is Wednesday, shi ma haka. Idan day din ba Monday ba ne, ba Tuesday ba ne, ba Wednesday ba ne, ka yi wannan. So wannan shi ne switch case. So mi running din wannan code din, amma kafin mu yi, let's comment, mi commenting din wannan don ba na so su appearing a console a nan. Okay, komai is commented. So mi running. Idan day is Monday, ya kamata idan muka yi running din wannan code din, ya kamata na ga wannan, ya kamata na ga Jigawa. So mi try ya ake running din file. Kamar yadda muka sani, za mu type din node control structures, sai mu danna enter. So kun ga mun ga Jigawa. So mu canja wannan day mu sa Tuesday. Idan day is Tuesday, muna faɗa wa computer to ki je cikin wannan switch statement, idan day is Tuesday, ki printing ɗin wannan code ɗin. So sai na ƙara running ɗin wannan file ɗin, sai na hitting ɗin enter. Kun ga ya bani Gombe. So idan day is Wednesday, me muke tsammani? Me nake tsammanin kwamfuta ɗin za ta yi printing? Yawwa, idan ka canki Bauchi, to haka ne. Sai mu gwada. Control. So kun ga ya bani Bauchi. Now, idan day ɗin is Thursday fa, kana gani ko kina ganin me za mu gani a console nan, a terminal ɗinmu? Sai mu gwada mu ga ko za mutum ya canka sosai. Kun ga ya ba mu default. Abin da ya sa kwamfuta ɗin da ta zo ta ce a day ɗin, day is Thursday ko, sai ta so ba za ta yi wannan block ɗin ba, ba za ta yi wannan block ɗin ba, ba za ta yi block ɗin nan ba. So babu Thursday, so ko sai ta yi default. Wannan shine default. Wannan shine idan kwamfuta ɗin ba ta ga case ɗin ba, sai ta yi wannan block. So kun ga amfanin irin wannan code ɗin. A misali, idan kai kana da website, kuma kana sai da abubuwa rana daban-daban, kana sai da abubuwa ko kina sai da abubuwa, za ka iya cewa kwamfuta, idan yau Monday ne, ka nuna musu wannan garaɓasa da nake yi ran Monday. Idan yau Tuesday ne, ka faɗa musu ai a wannan shinkafa da nake dafawa a misali, yau za a yi shi da abu kaza, haka dai. So it's very useful in that matter. So shikenan, wannan shine ƙarshen lesson ɗin switch case.
Kuma ina mana murna domin mun kammala wannan lesson na control structures. Insha Allahu abubuwa za su fara daɗi wajen koyon lesson, domin za mu fara shiga lesson masu more advanced. So nan gaba, a gaba za mu yi, zan duba abin da za mu yi, amma nake jin watakila za mu yi functions ko objects a JavaScript. Mun fara shiga inda JavaScript zai fara more interesting, more interesting. So kada a barka a baya, kada a barki a baya, a yi subscribing, a faɗa wa mutane. Don gaskiya nake ganin a YouTube, idan dai da harshen Hausa ne, a wannan channel ɗina ana ƙoƙari sosai. Idan dai ina so koyi abu, so kada a manta a yi subscribing kuma a faɗa wa mutane. Da ni ina jin daɗin wannan abu. So na gode sosai.